To a yanzu ba Allah kace daga ina kake yanzu dai? Misali ga ka a Kama Gata Studio, wai ma kwatancen nan?
Wani bawan Allah na tambaya ya kwatanto min nan.
A gurin wa ka zo daga Kano?
Na zo haɗuwa da mawaƙi ne.
Wani mawaƙi?
DJ AB.
Aiki aiki ga mai ƙare ka. DJ AB?
Insha Allah.
Yanzu kai tun daga Kano gurin DJ AB ka zo?
Insha Allah.
Kwanan ka nawa yanzu a nan kana neman DJ AB?
Kwana na 2.
Kwana 2. To ka samu ganin shi?
Ba mu haɗu ba.
To iko sai Allah mai. To yanzu kai a kana so ka gan shi, waƙa kake so ku yi da shi, ko ko dai ƙauna ce kawai kana so ka gan shi ne dai kawai saboda soyayya, ko ko wani abu ne, wani abu ko wani abu ka tomar da shi, ko ko ya aka yi?
Ni masoyin shi ne wanda tun ba yanzu ba gaskiya ina son yin waƙa, to na ma fara waƙa kawai dai na daina, amma dai ni masoyin shi ne kawai, ina so ma.
Kana so ku haɗu ka gan shi ka ji daɗi?
Yeah.
To ka gani dai mawaƙi ne na nanaye kuma da sauran waƙoƙi da makamantansu. Ni kaga ba mawaƙi ne na hip hop ba, ni Kama Gata. To amma tsakani da Allah ban da wata alaƙa mai ƙarfi da DJ AB. Kaga tunda nan ba ma unguwar shi ka zo ba a nan Kaduna. Yauwa. Don haka wannan fa ba ƙaramin aiki ba ne gaskiya. To yanzu a ina kake kwana?
Nan wajen wani abokina ne, kuma shi ma yau zai yi tafiya.
Shi ma yau zai tafiya?
Insha Allah yau ya ce zai yi tafiya.
To yanzu kenan in fact yanzu baka san ina za ka kwana ba kenan yau. Don baka haɗu da DJ AB ba, ina za ka kwana kenan yau?
Allah muka sa a cikin lamarin, shi zai dafa mana.
Kai kai kai. To Allah ka ƙaro mana masoya na alkhairi. Kuma ita soyayya guda ce. Don haka da Allah mutane na da sauran al'umma masoya da wannan bawan Allah, idan da wani taimako da za a yi mishi, tunda dai da ɗan uwa musulmi yake kuma ya taso daga garinsa don soyayyar wani masoyinsa. Ita soyayya ba ƙarya ba ce, soyayya gaskiya ce. Ba ka duk wanda ke son ka ya riga ya gama maka komai. Soyayya babu abin da ba ta sawa a yi. Soyayya na sa mutum ya mutu ma akan soyayya. Ba haka soyayya ba ƙarya ba ce. Da haka Allah idan akwai wani taimako da za a taya ni da yi, ni ma zai bakin gwargwado na. Idan da wani taimako da al'umma za su taya ni dan ganin bawan Allah ya cimma burinsa, ya haɗu da masoyinsa, sun yi hotuna, sun ɗan yi tattauna, koma Kano kamar da ya fito. A wace unguwa kake a Kano?
Tudun Murtala, Nasarawa Local Government.
Tudun Murtala wajen Brigade kenan?
Yeah.
Ko unguwar Sani Musa Danja ko?
Yeah.
To, kai ka taɓa waƙa ne ko kana so ka fara ne?
Na taɓa yi sau biyu.
Sau biyu?
Eh.
Kana so kuma ka ci gaba?
Insha Allah.
To yanzu gida sun saka yau wannan tafiya zuwa ganin masoyinka DJ AB?
Kan na fito sai da mahaifiyata ta mun addu'a.
Gaskiya ne, duk abin da kwa iyaye suka sa albarka, to ka za ka samu, za ka haɗu da albarkarsa da izinin Allah, kuma sai ka gan shi, kuma sai ka cimma burinka.
Insha Allah.
Tunda dai kana Kaduna, idan Allah ya dama maka shi kenan. Amma ni dai ba mawaƙi ne na hip hop ba, mawaƙi ne na ɓangaren su nanaye da sauransu. Na mawaƙi ne na ɓangaren su soyayya, siyasa, sarauta, makamantan jinjina, duk gashi nan dai, ba ɓangaren hip hop nake ba. To amma ba zan rasa mutane ta ɓangaren nan ba da zan yi bakin ƙoƙari na, tunda komai abu nan ne za ka yi bakin ƙoƙarin kuma sai Allah ya iya maka sauran. Don haka babu damuwa. Ya sunan ka kace?
Abubakar.
Abubakar wa?
Abdullahi.
Abubakar Abdullahi. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya sa mu cimma burin mu, kuma Allah ya haɗa ka da masoyinka DJ AB.
Amin.
Yauwa, saboda ka san yanayin da abubuwan suke, rayuwa ta zama sai a hankali. Duniya ta lalace. Wani sai ya zo da zumar yana son ka kuma ya zo ya cutar da kai. To amma ina ma kyakkyawan zato, ina fata baka ɗaya daga cikin irin waɗannan.
Insha Allah.
Allah sa alkhairi ne ya kawo ka, kuma Allah ya haɗa ka da alkhairi, kuma Allah ya haɗa ka da shi da sauransu.
Amin.
To ba damuwa. Allah ya mana jagora.
Amin.